Moving average MA. Idan aka ce moving average, me ake nufi da moving average? Moving average ba komai bane face wani makami ko wani tool wanda traders ko 'yan kasuwa suke amfani da shi wajen identifying ɗin yanda market yake tafiya, ma'ana market trend. Idan har kasuwa yana hawa sama ko kasuwa yana sauka ƙasa. A duk lokacin da aka tashi za ka yi calculating ɗin moving average ɗinka, za ka yi shi over a specific period of time, ma'ana ɗan wani lokaci da ka gudanar da kasuwancinka. Moving average yana da wasu mahimman abubuwa da ya kamata a ce mun sani ko kuma mun mai da hankali a kai idan muka tashi a koda yaushe za mu yi magana game da moving average. Na farko, aka ce moving average ana amfani da shi ne a koda yaushe a matsayin technical indicator wanda zai nuna ma ɗan kasuwa ko kuma trader yadda zai gudanar da kasuwancin shi cikin sauƙi ba tare da wani wahala ba. Idan ka tashi, musamman za ka yi amfani da moving average kamar 10 day period moving average da kuma 50 day period moving average da kuma 100 day period moving average, sa'annan kuma da 200 day period moving average. Sa'annan duk wani strategy da yake ƙarƙashin wayannan time frame ɗin da ake amfani da su a abin da ya shafi day trading ko kuma longer time strategies, ana amfani da moving average. Sa'annan a duk lokacin da muka tashi, mukan yi amfani da kaman wasu tsare-tsare na moving average, kamar abin da ya shafi envelope da ribbon ko kuma convergence da divergence a wurin gudanar da moving average ɗin ya mana aiki. Sa'annan duk lokacin da muka tashi kuma, akwai indicators wanda muke amfani da shi, kamar moving average yana predicting mana inda kasuwa yake tafiya da kuma yadda za mu siya kayanmu da kuma yadda za mu siyar. A duk lokacin da muka tashi, moving average zai gudanar mana da wannan tafiya. Sa'annan kuma moving average tool ne wanda yake taimakon trader ko kuma ɗan kasuwa ya predicting ɗin yanda farashin shi yake tafiya a kasuwa. Sa'annan bayan predicting yanda farashin kasuwa yake tafiya, zai maka predicting lokacin da zaka siya da kuma lokacin da zaka siyar da asset ɗinka ko kuma ƙaddaranka a cikin kasuwa. Sa'annan moving average akwai wasu associated strategy da yake amfani da shi ta hanyar bin yanda kasuwa take gudana, ma'ana wato trend market. Moving average akwai hanyoyi daban-daban mabambanta da ake amfani da shi idan za a yi amfani ko kuma za ka koyi yanda za ka yi amfani da moving average. Kaɗan daga ciki shine muna da time frame, sa'annan akwai hanyar da za mu yi amfani da market trend, ma'ana yanda kasuwa take hauhawa ko take gudana, sa'annan kuma akwai abin da ake kira support da kuma resistance. Yanzu idan za mu yi amfani da time frame, yanzu muna amfani da moving average wajen duba time frame a duk lokacin da ya kasance cewa misali muna ƙaramin time frame, kamar misali a duk lokacin da ya kasance muna ƙaramin time frame, kamar misali irin 1 minute time frame ko 5 minute time frame, za ka iya duba moving average ɗinka ya kasance cewa ka ga moving average ɗinka yana maka buying, amma da zaran ka mai da shi intermediate time frame kamar 30 minutes zuwa 1 hour, za ka iya ganin time frame ɗin ya koma yana selling. A duk lokacin da ka tashi daga wannan time frame ɗin ka koma long time frame, za ka iya ganin yana selling ko yana buying. So in ko haka ne, ya tabbata cewa kenan moving average wani makami ne wanda in har za ka yi amfani da time frame a kan shi, zai iya caccanzawa a kowane lokaci. Abu na biyu, akwai abin da muke kira market trend. A duk lokacin da za ka gudanar da kasuwancinka, ya kasance cewa kasuwanka yana selling, da zaran ka koma ka fara buying, moving average ɗinka za ka ga ya koma ƙarƙashin farashinka. A duk lokacin da kuma ya kasance cewa kana selling, za ka ga moving average ɗinka yana saman farashinka a cikin kasuwa. Idan har farashinka zai iya affecting moving average ko moving average ɗinka ya iya affecting menene matsayin farashinka ko kuma position ɗin farashinka a cikin trade, to ma'ana kenan moving average yana da babban mahimmanci, tunda alama ne wanda zai nuna mana lokacin da za mu sayar da kuma lokacin da za mu siya. Abu na uku, akwai abin da ake kira support da resistance. Moving average a koda yaushe yana da mahimmanci kuma yana taka rawa sosai wajen gudanar da trading ɗinmu idan har za mu yi amfani da support da kuma resistance. Musamman idan a lokacin da muka kai ƙololuwa, ko in ce muka siya asset ko kuma ƙaddara, Aka siye shi da yawa a cikin kasuwa har ya kai resistance level ɗin shi, ya kai ƙololuwa, ya kai can sama inda ba za a iya siyan shi yayi yawa ba sosai. A duk lokacin da muka kai wannan matsayin, za a samu reversal da za a koma za a fara sai da wannan kayan, tunda ya yawaita a cikin kasuwa kuma ya yawaita a hannun mutane. Mutane sun koma ba su buƙatan shi kuma a cikin kasuwa. Sa'annan kuma mutane sun koma, saboda yawan da ya yi a cikin al'umma ya zama na an gaji da shi, ba a buƙatan shi, za a koma ana sai da wannan kayan kuma saboda ya yawaita a hannun jama'a. Duk lokacin da ya yawaita, za ku ga moving average ɗinku ya koma saman menene? Farashin ku. Amma a zaran da yanzu mun tashi mun fara siyan wannan kaya a cikin kasuwa, za ku ga moving average ɗinku yana ƙarƙashin me? Farashin ku. Wayannan abubuwa guda uku, da time frame, da market trend, da kuma support da resistance, suna taka muhimmin rawa a cikin kasuwa wajen ganin cewa moving average matsayin shi ya caccanza. Abu na gaba da za mu ƙara tattaunawa shine support da resistance yana da menene? Taka muhimmanci akan moving average ta hanyar da za ka yi setting stop loss ɗinka da take profit da kuma order ɗinka a cikin kasuwa da kuma slippage ɗin da aka samu a cikin kasuwa. Yaya za mu yi lissafin moving average ɗinmu a duk lokacin da muka tashi za mu fara amfani da moving average? Ta yaya za mu fara gudanar da lissafi, ko kuma in ce ta yaya za mu fara lissafin moving average ɗinmu in za mu saita moving average ɗinmu? Na farko, akwai abin da ake kira simple moving average, shine SMA. Idan aka ce simple moving average, moving average ne wanda ake amfani da shi ko da yaushe a cikin kasuwa, ba kamar sauran ba. Shi kuma wannan ana ɗaukan mean daga cikin datas ɗin da muke da shi ne, sai mu dividing ɗin shi da period ɗin da muka samu ko kuma muka gudanar da kasuwancinmu. Yanzu alal misali, idan muka koma nan wurin muka duba, an ce simple moving average is equal to period 1 plus period 2 plus period 3 plus blah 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 blah. Sai kai dividing ɗin shi da number of period ɗin da ka gudanar da wannan kasuwancin naka a wannan kwanakin. Duk amsan da ka samu, mean ɗin amsan da ka samu shine ainihin simple moving average ɗinka. Abu na biyu kuma, akwai abin da muke kira exponential moving average koko EMA. Muka shiga exponential moving average, za ku ga cewa exponential moving average moving average ne wanda ya ɗan fi simple moving average nauyi a cikin kasuwa, ta hanyar da ya fi shi nauyi tunda zai ɗan ƙara ma farashi nauyi ne a cikin kasuwa. Yana taimakawa wurin sanin sabon kasuwa ko kuma sabon cinikayya ko kuma sabon kasuwa da ya gudana a cikin kasuwa. Ko in ce sabon yana taimakawa wurin sanin, yana taimakawa wajen nuna mana sabon cinikayya ko kuma sabuwar kasuwar da take fara gudana a cikin kasuwa. Idan muka koma, za mu ga in kuka tashi lissafin EMA, ma'ana exponential moving average, akwai close price da kuma previous price ɗinmu da za mu yi amfani da shi. Za ka haɗa shi, sa'annan ka zo ka raba, za ka haɗa shi da biyu, sannan ka zo ka raba shi da number of period ɗinka plus one, sa'annan in ka rufe ka haɗa shi da kuma previous EMA ɗinka. A inda ya kasance close ɗinka ya kasance current closing price ɗin da aka rufe kasuwa da shi, previous kuma ya kasance previous period na EMA value ɗinka, sa'annan n ɗinka ya kasance number of period ɗinka da har ka gudanar da wannan kasuwancin. Idan ka zana shi a haka, zai fito maka da ainihin abin da ake kira da exponential moving average ɗinka. Abu na uku, akwai abin da ake kira weighted moving average. Weighted moving average ba komai ba ne face weighted moving average ba komai ba ne face wani moving average ne wanda ya wuce matsayin simple moving average, ya wuce matsayin exponential moving average, ya haɗa nauyin simple moving average da kuma exponential moving average a cikin kasuwa. Typically, irin wannan kalan moving average ɗin nan yana ba da bayanai ne da gundarin bayanai akan recent data da kuma recent farashin da ake ciki a cikin kasuwa. In aka haɗa simple moving average da exponential moving average Da weighted moving average a waje ɗaya. Result ɗin weighted moving average shine zai bayyana ƙarshe, amma in har ya bayyana ƙarshe, zai baka confirmation ɗin da ba za ka taɓa yin asara ba a cikin kasuwancinka. Ni dai a nawa tunanin, weighted moving average da exponential moving average sun fi mahimmanci a wajen ɗan kasuwa ko trader. A duk lokacin da ka tashi, za ka ga period ɗinka, P1 ɗinka da P2 ɗinka da PN ɗinka shine ake nufi da mene? Price of data points. N kuma shine number of period. So duk lokacin da ka tashi, za ka haɗa da menene? Price of data point ɗinka number one, sannan ka zo kai times ɗin shi da number of period ɗinka, sannan da price of data da kake da shi number two, sai kai times ɗin shi da number of period minus one, sai ka koma ka ɗauki price of data point ɗin da kake da shi a gaba. In kana da wani da ya wuce guda biyu, in guda uku ne, sai ka sa na uku, sai kai times ɗin shi da 1, sai ka zo ka yi dividing ɗin shi da number of period, sai ka yi times ɗin shi kuma ka sake times ɗin shi da number of period plus 1, sai ka yi dividing da 2. Whereas P1 da P2 da PN shi yake representing price of data point, N shine kuma number of period. So wannan shine hanyar da zaka lissafa weighted moving average da kuma formulansa a cikin kasuwa. Idan har za mu duba strategy yadda za mu yi amfani da moving average a cikin kasuwa. Moving average, za mu yi amfani da EMA mai plotting graph ko kuma mai plotting exponential moving average da kuma weighted moving average. Za mu yi amfani da EMA, ma'ana exponential moving average, mai plotting moving average guda biyu a jikin terminal ɗinmu. Na farko za mu fitar da moving average na 20 period. Abu na biyu kuma za mu fitar da moving average na 50 period a ƙarƙashin 15 minute time frame. A duk lokacin da kuka ga har ya kasance 20 period EMA ya tafi ya yi sama a duk lokacin da ya kasance cewa 5 moving a duk lokacin da ya kasance cewa 5 period EMA yake ƙasan 20 period EMA, sa'an nan kuma farashi da 5 da 20 suna ƙasan 50 EMA, to za ka siyar da kayanka. Yadda za ka strategy, yadda za ka yi amfani da moving average. Idan muka duba a nan wurin, za ku ga moving average, musamman EMA, ana amfani da shi ne ba don komai ba saboda an yi designing ɗin shi zai bada menene? Result na farashi akan lokaci da wurwuri. So hanyar da za mu fara shine za mu plotting ɗin moving average guda uku. Na farko akwai 5 moving average, na biyu akwai 20 period moving average, na uku kuma akwai 50 period moving average, dukansu akan 15 minute time frame. A duk lokacin da ka tashi, za ka siya kaya ne kawai a duk lokacin da ya kasance cewa 5 period moving average ɗinka ya yi crossing ɗin ƙasan saman 20 period moving average ɗinka. Sa'annan kuma farashinka da 5 period moving average ɗinka da kuma 20 period moving average ɗinka, ka tabbata cewa yana saman 50 period exponential moving average ɗinka. In ko ka tashi za ka siyar ne, ya kasance cewa 5 period moving average ɗinka, ma'ana 5 period exponential moving average ɗinka, ya crossing ɗin saman ƙasan 20 period moving average ɗinka, sa'an nan wannan guda biyun ya kasance cewa farashinsu suna ƙarƙashin menene? 50 period moving average. Ma'ana da 5 da 20 farashinsu ya kasance yana ƙarƙashin menene? 20 period moving average. In har farashinsu ya kasance a ƙarƙashin 20 period moving average, za ka sai da kayanka. Da zaran farashinsu ya kasance yana saman 50 moving average, za ka siya kayanka. A duk lokacin da ka tashi haka kuma, za ka gudanar da stop loss ɗinka a cikin kasuwa a ƙarƙashin 20 period moving average ɗinka.
Ba don komai ba, saboda in har kasuwa ta tashi dawowa, nan da 10 pips za ta dawo, za ta iya dawowa ta shiga cikin kasuwanka ta liquidating wannan wajen da ta bari. Sa'an nan in ka tashi sa kuma take profit ɗinka, za ka sa take profit ɗinka ya kasance 20 pips above wannan inda ka ajiye 5 period moving average ɗinka. Sabida in ka sa shi, zai kasance cewa yana ƙarƙashin 20 period moving average ɗinka. A duk lokacin da 5 moving average ɗinka ya motsa, za ka samu menene? Short. Idan kuka duba a nan wurin, za ku ga mun yi plotting ɗin 5 period moving average ɗinmu, shine wanda yake jikin farashinmu a nan wurin. Shine wannan blue ɗin da yake jikin farashinmu, yake bin farashinmu a ginde a ginde a matse. Sa'an nan muka zo muka yi plotting ɗin 20 period moving average, shine wannan green ɗin. Sa'an nan daga baya muka zo muka yi plotting ɗin 50 period moving average ɗinmu, shine wannan wanda yake a ware daban. A duk lokacin da ya kasance cewa ka shiga cikin kasuwa, har ya kasance cewa 20 period moving average ɗinka da 50 period moving average ɗinka suka kasance suna saman farashinka a kasuwa, to kayan da kake da shi a cikin kasuwa za ka siyar da shi ne. Amma da zaran ya kasance cewa 20 period moving average ɗinka da 50 period moving average ɗinka ya koma ƙarƙashin farashinka, to fa lokacin nan fa siya ya yi. Da zaran ka tashi, sai ka siya kayanka, lokacin siya ya yi. Akwai abin da kuma ake kira crossover strategy a cikin menene? Moving average. Idan aka ce crossover strategy a cikin kasuwa, me ake nufi da shi? Crossover strategy ba kowane irin strategy ba ne, face strategy ne wanda idan moving average guda biyu suka haɗu a wuri ɗaya, suka yi crossing each other, ɗaya ya hau kan ɗaya, a daidai exact point ɗin da suka crossing juna, shi ake nufi da menene? Crossover strategy. A daidai wannan point ɗin da suka crossing juna, a daidai lokacin siya zai gudana ko kuma siyarwa zai fara gudana. Idan muka koma baya cikin wannan, za mu duba a daidai nan wurin da aka samu crossover. Ana samun crossover a daidai nan wurin. Za ku ga a daidai inda aka samu crossover, exit na crossover a daidai nan wurin, a nan kasuwa ta fara siya. A wannan wurin da aka samu crossover, a nan kasuwa ta fara siya. In kuka koma baya, za ku ga a inda aka samu crossover a nan wurin, kasuwa ta fara siyarwa. So crossover yana da matuƙar mahimmanci da ya kamata a ce mun sani game da moving average. Bullish crossover. A duk lokacin da aka ce bullish crossover, shine lokacin da kasuwa ya zama na cewa moving average guda biyu suka crossing junansu, suna crossing junansu, ya kasance cewa moving average ɗin nan guda biyun nan da 20 da 50 suna ƙarƙashin farashi, aka fara samun buy opportunity a cikin kasuwa, aka fara siyan kaya, aka fara siyan kaya, har aka kai wani mataki ana siyan wannan kayan. Shine ake nufi da bullish crossover. Da zaran kuma an koma aka ce bearish crossover, da zaran kun duba a nan wurin, za ku ga a daidai inda aka samu crossover a daidai nan wurin na farkon nan, farashin kaya ya fara tashi, ya fara yin sama. Da zaran kun duba, za ku ga inda aka samu crossover a daidai nan wurin, farashin kaya ya fara tashi, ya fara tashi, har farashin kaya ya yi sama. Idan aka ce bearish crossover, shine crossover da idan ya hau ya kankama a cikin kasuwa, ya kasance moving average guda biyu suka crossing junansu, suna crossing junansu, wayannan moving average ɗin nan za su koma saman farashi, ma'ana su koma saman price ɗinmu. Suna koma saman price ɗinmu, za a zo za a samu menene? Sell opportunity a wannan waje. Musamman idan kuka duba a daidai nan wurin da aka samu bearish crossover a daidai wannan point ɗin, Ana samun bearish crossover a daidai wajen kasuwa ta fara selling, ta fara selling har sai da ta kai wani mataki a cikin kasuwa tana selling. So wannan shine bullish crossover da kuma bearish crossover. Abu na gaba kuma, akwai strategy da ake amfani da su wajen trading da moving average. Kaɗan daga cikin strategy, akwai abin da muke kira envelope strategy. Aka ce envelope strategy ba komai ba ne face strategy ne wanda ya consisting ɗin menene? Component guda uku. Ya ƙunshi abubuwa guda uku. Akwai central moving average line, akwai simple moving average wanda yake da parallel lines guda biyu. Za a sa ɗaya a sama, a sa ɗaya a ƙasa, a sa shi a ƙarƙashin menene? Fixed percentage distance. Idan an sa shi a fixed percentage distance, zai kasance cewa wannan strategy nan zai sharing similarity da abin da ake kira Bollinger Band. Za mu tattauna a kan shi, ko kuma za mu tattauna game da Bollinger Band, za mu tattauna a kan shi nan gaba ba da daɗewa ba. So strategy da za mu yi amfani da shi yanzu zai kamanceceniya da wani strategy da muka sani, ko kuma indicator da muka sani, Bollinger Band, wanda muke amfani da shi. Wanda wannan Bollinger Band ɗin nan yana taimakawa ne wajen menene? Nuna mana volatility da kuma percentage na distance a kasuwa, yadda farashi take da kuma yadda farashi take hauhawa, sa'annan plotting mana riskin da za mu ɗauka a duk kasuwancin da muka fara a wannan lokaci. Yanzu misali, kamar nan wurin mun koma mai plotting ɗin 20 moving average. A nan wurin muka sake sa wani 20 moving average, ɗaya mai amfani da shi akan open price, ɗaya kuma muka zo muka yi amfani da shi a can ƙasa akan close price. Mun sa shi a can ƙasa, wanda zai sa mana farashinmu a tsakiya. Idan ya sa mana farashinmu a tsakiya, zai ci gaba da tafiya a haka. Da zaran har farashin ta koma za ta fara buying, zai nuna mana farashin na buying. Da zaran farashin zai koma zai selling, zai nuna mana menene? Farashin na selling. So wannan shine menene? Abin da ake kira da menene? Envelope strategy. Akwai kuma abin da ake kira mene? Ribbon strategy. Ribbon strategy ba kowane irin strategy ba ne face strategy wanda in aka tashi a cikin kasuwa yana taimakawa wurin analyzing price trend, ma'ana direction ɗin da farashi yake tafiya. Kuma wannan ribbon strategy ɗin ya consistent ɗin series of menene? Moving average a cikin shi a ƙarƙashin menene? Time frames da yawa. Idan muka tashi, typically wa'annan yana ranging daga short time zuwa long time period. Irin wannan moving average ɗin nan, idan muka tashi za mu yi amfani da moving average kamar guda biyar. Na farko, za mu yi plotting ɗin 10 moving average. Abu na biyu, za mu yi plotting ɗin 20 moving average. Abu na uku, mai plotting 30 moving average. Na huɗu, 50 moving average. Na biyar kuma, 100 days moving average. Kaɗan daga cikin misali irin wannan moving average ɗin shine, a nan wurin zan buga muku misali. Da zaran sun tashi yanzu, kasuwa yana selling. A duk lokacin da muka tashi yanzu, inda ribbon moving average ya fi a ainihin envelope moving average shine za su tafi daga common source, sai a zo a samu divergence a kan hanya. Da zarar an samu divergence a kan hanya, kun ga 10 day moving average, kun ga 20 moving average, sa'annan kuma kun ga abin da ake kira menene? 30 day moving average. Wa'annan moving average ɗin nan za su ringa tafiya simultaneously, lokaci ɗaya akan lokaci. Da zaran ya kasance wa'annan moving average ɗin nan da 10 da 20 da 30 suna saman farashi, abin da yake indicating mana shine menene? Short selling. Amma da zaran har 50 day moving average ya hau saman farashi da kuma 100 day moving average ya hau saman farashi, yana indicating mana za a samu menene? Long selling a cikin kasuwa. So a koda yaushe idan har za mu yi amfani da ribbon strategy, in ba envelope strategy za mu yi amfani da shi, za mu yi amfani da ribbon strategy, ya kasance cewa mun ga 10 da 20 da 30 day moving average a saman farashinmu, Mu ƙaddara cewa kawai wannan kasuwan za ta siyar na ɗan wani lokaci ne. In ko har muka ga 10 da 20 da 30 day moving average a saman, a ƙarƙashin farashin mu, mu san cewa wannan farashin za ta siya, ko misali a ce wannan farashin na siya ne, ko kuma za ka iya siyan wannan kayan a cikin kasuwa, amma kar ka daɗe a cikin kasuwan ka siyar. Dan idan ka daɗe, komai zai iya faruwa. Da zaran ka samu confirmation cewa 50 day moving average da kuma 100 day moving average ya hau saman farashi, to ka sani cewa wannan kayan da aka siyar da shi a cikin kasuwa ya dingi hauhawa kenan, ko kuma farashin shi ya dingi karyewa kenan a cikin kasuwa, sai ya ɗauki tsawon kwanaki ko awanni, ko kuma ya ɗauki tsawon satuttuka, ko kuma in har zai swinging ya ɗauki har shekara yana siyarwa. So duk lokacin da ka ga 10 da 20 da 30 yana saman farashinka, ka kaddara cewa za a siyar na ɗan wani lokaci ne kawai na wucin gadi. Da zaran cewa ka ga 50 day da 100 day ya haɗu da menene, 10 da 20 da 30 day moving average a ƙarƙashin farashi, ka san cewa menene, wannan kaya za a siye shi na tsawon lokaci, ko kuma za a siye da wannan kayan na lokaci mafi tsayi a cikin kasuwa. So a takaicin takaicewa, 50 day moving average da 100 day moving average ana amfani da su ne ba don komai ba, don menene? Fitar da confirmation na strong buy ko long buy da strong sell, ko kuma menene, long sell a cikin kasuwa. Akwai wani abu kuma da za mu ƙara magana a kai, yadda za mu yi amfani da strategies ɗin nan ɗaya bayan ɗaya. Idan har za mu yi amfani da strategies ɗin nan namu ɗaya bayan ɗaya, dole za mu yi amfani da shi da abin da ake kira stop loss da kuma take profit. In har muka gudanar da irin wannan strategy babu ainihin stop loss da take profit, a koda yaushe in kasuwar ta sake ta tashi, za ta yi reversal, a samu converse version ɗin wannan trade ɗin da kai, za ka koma kana running trade ɗinka, ko kuma kana gudanar da kasuwancinka bisa asara ko kuma akan asara. Yanzu mu duba misali kamar nan wurin yadda kasuwa take tafiya. Idan muka zo nan wurin, za mu ga a daidai nan wurin inda aka samu menene, convergence. A daidai nan wurin duka farashin kayan sun haɗu a waje ɗaya. A daidai position ɗin nan buying ya fara taking place. Buying ya fara taking place. Idan kuka duba, za ku ga farashin kaya ya tashi, yana ta tashi. An samu menene? 10 da 20 da 30 da 50 da 100 sun haɗu a wuri ɗaya a daidai wurin. A inda suka haɗu a wuri ɗaya, farashi ya miƙe sosai. A daidai wannan point ɗin farashi ya miƙe sosai. Da zaran kuma sun rabu, misali ya kasance cewa da 10 da 20 da 30 ne kawai a wuri, za a samu menene? Short buy. Amma da zaran sun sake haɗuwa a wuri gaba ɗaya, za ku ga za a samu menene? Strong buy. Mu ƙaddara misalin daidai nan wurin inda farashin kaya a daidai nan wurin suka haɗu da 10 da 20 da 30 da 40 da 50 suka haɗu, amma an bar 100 day moving average bai haɗu da su ba. Kun ga an samu menene? Short buy. A daidai wurin nan an samu menene? Short buy. Amma inda suka haɗu an samu abin da ake kira da menene? Strong buy. So duka duka a nan zan taƙaita mana wannan darasi, sai in Allah ya kai mu cikin darasi na gaba za mu tattauna akan abin da ake kira MACD in Allah ya yarda cikin darasinmu na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.